Taron juyin juya hali na Iran sun sha alwashin kashe Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a wani yanayi da bayanai ke cewa mutane da dama sun mutu a harin da Amurka ta kai Isfahan da safiyar yau, ƙari kan hari a Kark. Kuda yake Isra'ila ta kai wasu, wato kuda yake Iran ta kai wasu hare-hare a tsakar birnin Tel Aviv da wasu sassa na arewacin ƙasar ta Isra'ila, duk da yake dai ita ma ƙasar ta Yahudu ta mai da martani yayin da ta ce ta kare, wato ta tare dukkanin makaman da aka harbo mata. Sai dai bidiyon da yake yawo a kafafen talabijin sun nuna mummunar barnar da hare-haren na safiyar yau Lahadi suka yi a ƙasar. Iran ta yi ikirarin cewa Amurka ta yi amfani da sararin samaniyar haɗaɗɗe daular Larabawa wajen kai mata hari a Kark, zargin da kawo yanzu dukkanin ƙasashen sun gaza musantawa ko kuma tabbatar da shi. A cewar Donald Trump, yanzu haka jirage yana tafe daga ƙasashe da dama don bayar da kariya tare da katse barazanar Iran a mashigin Hormuz. Sai dai wasu daga cikin ƙasashen da Amurka ta nemi ɗaukin su tuni suka yi watsi da buƙatar aikiwa da jiragen ruwa. Ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta tabbatar da ƙarin mutuwar sojojinta guda shida da suka mutu a wani jirgi da ya yi haɗari a Iraki ƙirar KC-135, wanda ke mayar da adadin sojojin Amurka da suka mutu a yankin Gabas Tsakiya kawo yanzu zuwa 13. Bayanai sun ce sojojin dukkaninsu 'yan asalin Amurka ne, kuma shekarunsu ya fara ne daga 28 zuwa 34. Ko da yake sanarwar ma'aikatar tsaron ta ce sojojin da ke cikin ɗaya jirgin sun sauka lafiya. To a nan ma dai shugaban na Amurka Donald Trump ne ya ci gaba da barazanar sake kai hari tsibirin Kharg da ke matsayin cibiyar rijiyoyin man Iran, matakar ƙasar ta ki amincewa da buɗe mashigin Hormuz, a wani yanayi da Iran ta yi watsi da barazanar tare da sake nana ta cewa a shirye take yaƙin ya ci gaba da tsananta. Koriya ta Arewa ta yi wani sabon gwajin makamin harba nukiliya yau Lahadi, kwana guda bayan makwabciyarta ta ce ƙasar ta harba makamai masu linzami akalla 10 a baya-bayan nan. Gwajin na Koriya ta Arewa na zuwa ne kwana, wato kwanaki bai da Amurka ta jagoranci wani atisayen soja na haɗin gwiwa tsakaninta da Koriya ta Kudu. Wasu 'yan Najeriya na sahun fararen hula fiye da 140 da suka jikkata bayan harin makami mai linzami da Iran ta kai wani yanki na haɗaɗɗe daular Larabawa a jiya Asabar. Harin dai ya sababa mutuwar mutane shida tare da jikkata wasu 141, wanda ya ƙunshi 'yan Najeriya, ko da yake ba a fitar da hakikanin sunayensu ba. Akalla sojojin Najeriya da 'yan banga 20 ne suka mutu a lokacin da wasu 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai suka yi wa tawagarsu da ke gudanar da sintiri kwanton ɓauna a yankin Garga da ke ƙaramar hukumar Kanam a jihar Filato. Jaridun Najeriya da dama sun ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 4 na yammacin Juma'ar da ta gabata, inda tawagar sojojin da 'yan banga da ke sintiri a garuruwan Gargada, Kyaram da Gembau da sauran garuruwan yankin ne 'yan ta'addan suka kai wa hari a kusa da Wanka. 'Yan bindiga a jihar Kebbi ta arewa maso yammacin Najeriya sun kashe wani fitaccen ɗan kasuwa a jihar, Sufiyanu Garba, tare da garkuwa da mai ɗakin sa wadda ke ɗauke da tsohon ciki, yayin harin da suka kai gidansa da ke a yankin Badariya na tsakar birnin Kebbi, fadar gwamnati. Rahotanni sun ce an kai harin ne a Juma'ar da ta gabata, inda wani ɗan uwan matar da aka yi garkuwa da ita ya ce nan take ne 'yan bindigar suka kashe ɗan kasuwar tare da yin awon gaba da mai ɗakin nasa, Zainab Muhammad Yawuri, ba tare da sanin inda take ba har kawo yanzu. A ƙarshen makon nan ne wani babban jami'in Amurka ke ziyara a Burkina Faso a wani yunkuri da Washington ta faro don dawo da alaƙa tsakaninta da ƙasar ta yankin Sahel, bai da baya-bayan nan ta damƙa mata ƙunshin mabambantan tallafi kama daga na tsaro da kuma ayyukan lafiya.